Kai me yasa baka tashi ka yaƙi irin nasu ba? Kai ma ka yi, sai a bada labarin ka kai ma. Shi ne abin da ake nufi. Waraqib ila al'arshi jalla jalaluhu, kuma ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala, shi mai wato mai girma da ɗaukaka. Raqiban, Allah shine mai kiwo ga halitta, yana sanar da kowa. Basiran, kuma Allah mai gani. Malikul amri, shine mamallakin dukkan al'amura, wal khidat, da abubuwa iri-iri, dukkan komai Allah ya san shi. Wasalli ala khairil anami Muhammadin, ka je kai ta salati ga Annabi Muhammadu Rasulullahi. An magana kana ai Shehu Kibri Maguru ya yi salatul fati miliyan 30, kai nawa kai? An ce ka je ka yi 158 ba, ka ce tana sa zazzaɓi. Da na fara sai ji kamar ina yau a sama banza. To, yi tafiya da wani muridi na, muna zuwa je tarar da wani mace zubi, ya tarar da ana zikiri gaba ɗaya gunya ya mutse, da maza da mata a ya matsaki, an ture matan, an ce su fita, gaba ɗaya sun ya mutse. Za ka ga mace ta yi tsalle ta ko ta fado, an mata yan uwanta sun ɗebe ta da ita. Wala akwai da muka je a Kamaru ana zikiri, ya lala zai bi rufin ba faɗo waye sili faɗo waye gurin, ashe mata ne a ciki kawai, duk sun shiga ta zama kuriya ya mutse, tota tota kawai suke, kusoshin nan fa cikin sili ba duk suna ciki, da wannan yanar da wani tarkace ihu suke kawai suna tamani, sun shiga jazaba. Sai je ya samu wannan ɗaya daga ciki ya nema faɗa, kai ya kuke wannan zikiri? Ce wani irin zikiri wannan? Ya ce kai ya halifa, kai kai abin da za ka iya. Ya ce billahi lazi la ilaha illa, ya ce idan ka idan na kalla na tabbatar da kai ba kai salatul fati dubu kaza ba, ba kai jawhara kaza ba, da ganin ka kawai. Dan mai bacci ana ganewa, ana gane idan wanda salatul fati ta ratsa ko jawharatul kamali ta ratsa. Yanzu duk Alaramma ya san dan uwansa Alaramma. Kai ko ni yanzu na ga gaddi wallahi na gane shi. Kana ganin gaddi Alaramma zaka gane shi ko kolo, billahi lazim duk kayan da ya sa kuma ana ganewa. Haka duk dan faira ko ya ɓoye carbi sai an gane.